Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 25.
Tiriyan tiriyan tun daga zuwanta gidan da abubuwan da ta gani da wanda ta ji, har zuwa yau ɗin nan da rashin kunya da Halima ta yi mata. Do babu wanda ta manta bata zayyane wa Abba da Mama da ke sauraron ta ba. Amira ta ce, "Alhamdulillah. Sanda na faɗa cewa ta yi ƙarya nake. Yanzu ai ba ta gurin balle ta sake ƙaryatawa. Ai wallahi dama ni na san tun da ya na farko ya ga an masa shiru. Baki da hankali ko Amira? Wa ya kira ki gurin nan nema da farko balle har ki buɗe baki wa kina magana? Sai ka ce kin ga sa'anninki a nan. Wuce tun kafin na kwaɗa miki mari a gurin nan." Mama ta katse ta cikin tsawa. Baki ta tura ta tashi tana waigen su. Ita da so take ta ƙara abin gishiri ta yadda Abba zai fusata kawai ya kashe wannan ƙaddararren auren na Halima, kowa ma ya huta. Amma mama ta kore ta waje. Bayan fitar Amira, Abba ya dubi Baba Jummai da ke aikin goge hawa ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya. Halima bata kyauta ba, kuma sai na saba mata akan haka. Ki je cikin gida, na gode." Kallon mama tai, mama ta gyaɗa mata kai alama ta yi abin da Abban ya ce. Da haka ta miƙe ta fita. Ta ɗauka a yadda ta zayyana musu abin da yake faruwa da Haliman za su birkice ne a take su kira waya su ce ta taho, ko kuma mata kanas a tashi wani ya je ya taho da ita. Amma saɓanin haka sai ta ga kowannensu kamar ma ba su kama abubuwan da ta faɗa ba. Ko dai ma sun ɗauka ƙarya kawai ta shirga musu ne, shi yasa abin ya ce ta tafi cikin gida. Haushin kanta ne ya kama ta. Ita da ta san da Haliman da iyayen nata duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su, ba wani damuwa suka yi don an ci zarafinsu ba, da ina za ta hakikance ta tare musu faɗa. Bata shiga cikin gidan ba kamar yadda ya ce mata, ta ɗauki jakarta da Amira ta aje mata a tsakar gida ta yi tafiyarta. Gara ta je ta faɗa uwar ɗakinta, ta yiwu ita tafi su kan gado, da kuma fi hangen matsalar da Haliman take ciki, dan da ta ga su abin bai shalle su ba. Bayan fitar Baba Jummai, mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya na gaji da al'amarin auren nan na Halima. Zan ɗauki komai amma ban da wulaƙanci da kuma tozartawa. Idan wancan karan Amira ta faɗa ta ƙaryata ta, yanzu ai Baba Jummai ba za ta yi mata ƙarya ba. To gaskiya ba za a yi na uku da ni ba, babu dole a ciki. Su da suke da abin zagi ba a zage su ba, ban ga dalilin da su za su riƙa zagin mu ba." Ta ƙarashe tana huci. Murmushi Abba da ke kallon ta yi, ya ce, "Yanzu me kike so a yi Amina? Gida za ta taho, tunda ba daina son ta muka yi ba da za mu bar musu ita suna gallaza mata. Shi ya mata, ‘'yan uwansa su mata, uwarsa ta yi, abin ya yi yawa. Gaskiya ba zan ɗauka ba." Ta ba shi amsa a fusace tana laliban lambar Halimar a wayarta. Gyara zama Abba ya ce, "Amma yanzu da kunnen ki kin ji ta ce Bilal ɗin ya ce ta taho gida. Kin ga ta taho ɗin? Hakan ya nuna miki tana son zama da mijinta ta kowane yanayi. Ni ba goyon bayan Halima nake yi ba, ban kuma ƙaryata abin da Amira ko kuma Jummai suka faɗa ba. Amma ki sani, ba zan taɓa yankewa Halima hukunci akan abin da ya shafi rayuwarta ba da shaidar wasu. Ita take zaman aure, da daɗi babu, ta zaɓi hakan. Ba kuma ta taɓa zuwa ta ce wani abu ba. Don haka na saka a raina tana zaune lafiya da mijinta. San da take masa yasa na amince mata ta aure shi. Kuma duk ranar da ta nuna ba ta ra'ayin ci gaba da zama da shi, zan wuce mata gaba na raba ta da shi. Yanzu dai me kake nufi Abba?" Mama ta faɗi tana kallon sa. Sai da ya miƙe tsaye ya ce, "Ki cire idonki da kunnuwanki akan duk abin da wani ko wata ya kawo miki akan Halima. Har idan ba ita ta zo ta faɗa mana matsalar ta ba, a guri na lafiya lau take zaune. Don haka babu wata magana da zan saurara." Yana gama faɗa hakan ya shige ɗakinsa. To ke me naki a ciki mama? Ai kamar yadda abban ya faɗa ne. Tunda ita bata ga aibin abin da ake mata ta kawo ƙorafi ba, kin ga ai lafiya launi a gurinta. Sai ki batta ki ci gaba da mata addu'a kawai. Tunda haka ta zaɓa a kanta. Dan Allah ya bar maganan nan ke ma ki shafe ta kamar bata faru ba. Idan da ta ji zafin abin da aka mata, kafin ma a ce ta tafi za ta yanke wa kanta hukunci. Amma an ce ta tafi ma ta ga wuri ta zauna, sai mu ci gaba da binta da addu'a. Allah ya shiga lamarinta ya kawo mata rangwame. Amsar da Anti Labiba ta ba maman kenan bayan da ta kira ta tana mata korafin yadda Abba ya bagarar da magana da Baba Jummai ta kawo akan Halima. Farar shinkafa na dafa tunda akwai sauran stew. Sai da na gama jere abincin akan dining na tuna ban yi wankan yamma ba, shi ma Al'amin ba a masa ba. Ganin Bilal bai dawo ba har na gama, sai na fita na shiga kiciniyar hura wuta. Dama itacen busasshe ne, kuma garin akwai iska. Ruwan ma kaɗan na saka don yi saurin tafasa, na koma ciki na zuba abinci na don yunwa nake ji sosai. Sai biye da rabi sannan Bilal ya dawo, lokacin har ruwa na tafasa. Da haka na kwantar masa da Al'amin na yi shirin wanka na fita.
A bokita na riƙa ɗiba ina juya a babban bahon da ke cikin banɗakin tsakar gida. Wani ruwan da zan zuba a flask da na wanka Al'amin na ƙara, sannan na shiga wankan. A raina ina mitar Baba Jummai da take cewa zan gani idan tana da amfani a gurina ko kuma ba ta da shi. Yanzu da ta tafi menene ban yi ba? Girki ko kula da Al'amin ɗin ko kuma saka ruwan wankan. Wankan ma gashi nan zan yi da kaina. Dama ai na mugunta take min, ta yi ta jibga min ganye. Idan na yi magana ta balbale ni da masifa, wai so nake ta riƙa min jiƙa-jiƙa, na lalace a ce ta cuce ni? Ina wannan mita a raina na ciro ganyen da na bari a ruwa. Ya jiƙu, gashi dama ya yi laushi. Da safe da muka yi wankan naji tana cewa sai an ɗebo sabo da yamma. Ba tare da na ko girgije shi ba na yi bismillah na lafta a gadon bayana. Lokaci ɗaya na fasa ihu saboda wani azababban zafi da ya ziyarci fatata. Take bayana ya ɗauki raɗaɗi. Na jefa da ganyen a gefe na shiga tsalle ina shafo guraren da nake jin zafi a jikin fatata. Bilal da ke zaune a falo yana wa Al'amin wasa, jin ihu na ya fito da gudu. Daidai nan kuma aka buga gida. Ban ɗakin ya shigo yana tambaya ta lafiya? Ba bakin magana sai kawai na fashe da kuka ina nuna masa bayana. Yadda ya raka salati bayan da ya duba bayan nawa ya sa na sake fashewa da wani kukan. Ya ce gurin ya yi ja, ƙonewa kika yi? Zanina na ja na ɗaura kawai na fito ina ci gaba da kuka, shi kuma ya tafi ya buɗe ƙofar da ake ta bugawa. Hajiya Inna ce, surukar maman Yusuf. Ina durƙushe a gaban kujera ina kuka don sosai bayana yake min raɗaɗi suka shigo falon tare. Wai ashe idan an kwashe ruwa ya kamata na bari ya ɗan sarara, kuma sai an girgije ganyen kafin ake bugawa. Tana ganin ganyen kuma ta ce ai dole na ƙone saboda ganyen ya gama dafewa. Daga ƙarshe da towel ta min wankan, ne dai har dare bayana bai daina min raɗaɗi ba. Ni na ce mata ba sai an yi wa Al'amin wanka ba saboda yanayin garin akwai sanyi-sanyi. Dama ba a san raina ake masa wanka biyun nan ba, sai mura ta zo ta kama shi a banni da wahala. Da za mu kwanta na goge masa jiki na saka masa kayan bacci kawai. Tsabar yadda ayyukan da na suka gaji yadda ni don na kwana biyu ban yi ba, yana kwanciya bacci ya kwashe ni. Cikin dare a zababben kukan da Al'amin yake farkar da ni. Na buɗe ido da kyar ina kallon Bilal da ke duƙe kaina yana tashi na. Da kyar na yunƙura na zauna, ido na ko buɗuwa da kyau baya yi. Ya miƙo min Al'amin ɗin yana cewa wani irin bacci kike yi haka ne Halima, sai ka ce wacce ta mutu. Kusan minti 20 yaro yana kusa da ke yana ta kuka amma biki farka ba? Karɓarsa ne na fara ƙoƙarin bashi nono amma ya ƙi karɓa. Sai ya ƙara ware murya yake yana canyara kuka kamar wanda ake wa wani abu. Dan ina lallashinsa daga zaune har na miƙe na fara jele a cikin ɗakin. Sai lokacin na ga ashe ƙarfe 10:30 ma, sannan ban fi awa ɗaya da kwanciya ba gaba ɗaya. Dan Bilal na karɓarsa idan na gaji, daga ƙarshe zare system ɗinsa daga socket. Na ɗauka ɗaki zai kai ta ya dawo. Shiru shiru ban ji shi ba lokacin 12 har ta gota. Sai na saka dogon hijab ɗina na saba Al'amin a kafaɗa na bishi. Dan ba zai gudu ya bar ni kaɗai da renon ɗansa ba. Ga bacci da ke cin idona kamar zan tuntsira. Ina murɗa ƙofar falon na fahimci ya rufe ta da mukulli. Bugun duniyan nan kamar babu mai rai a ɗakin. Ga sauro na ta cizo na. Har na gaji na koma ciki ina kuka Al'amin na yi. Ranar na ga rayuwa, ban samu sararin ba sai ƙarfe 4 da mintoci, don har an fara kiraye-kirayen sallah a wasu masallata. Da kyar na buɗe idona da nake jinsa kamar an watsa min barkono. Kwakwalwa ta har wani yaji-yaji take min tsabar bacci da gajiya da ke tattare da ni. Yanda na kwantar da Al'amin na fara dubawa, a zatona ko yanzu ma kukan yake yi ban ji ba irin na jiya. Amma na gan shi yana ta baccin salakada, kamar ba shi ya gama wujijjiga ni cikin dare ba. Da ya gefen na kalla inda Bilal ke tsaye fuska babu yabo ba fallasa. Shi ya tashe ni kenan. Amma dai kin san yau Monday ko? Ya faɗi yana kallo na. Rufe ido na ne, kafin na sake buɗewa ina ƙoƙarin tuna me zan yi ranar Monday ɗin da yake tuna min. Amma babu abin da ya zo min a kwakwalwata. Ya yi tsaki ya ce ki tashi mana ki samar min abin da zan ci kafin na fita. Kallonsa ne kamar ban fahimci abin da yake nufi ba. In tashi na sama masa abin da zai ci? Sai ka ce bai san yadda na raba dare ina reno ba? Shi kuma ya kulle ƙofa ya sha baccinsa? Karamin tsaki ne na juya ba tare da na bashi amsa ba, na mai da haƙarƙari na, don ni kan bacci nake ji. Ban kai ga rufe idona ba, ya daka min tsawar da na ji ta tsakiyar kaina. Ta sake haɗe min da gigitaccen kukan da Al'amin ya fasa, da alama kuma tsawar Bilal ɗin ce ta tsorata shi shi ma. Ko ba a faɗa min ba, na san da wahala idan jini na bai hau ba. Da kyar na lallaɓa Al'amin ya shiru na goya shi, kafin na fita sama Bilal abin da zai ci. Ba mu da komai da zai ciyu da safe, banda taliya. Ita na yi jalof da sauran miyar da ta rage mana, na dafa masa baƙin shayi. Ya riƙa kallon abincin kamar wanda na ajiye wani mugun abu, Kafin cikin faɗa-faɗa ya shiga tambayar babu nama a gidan ne da zan dafa masa tsurar taliya ko me. Haka na koma na ɗebo masa naman, yana ajiyewa ya sake balbalin da wata masifar, wai ina kayan ti. Na kalle shi kawai, sai ka ce ya siyo ya ajiye. Ciwon da kaina yake min ba zai bani na doguwar magana ba. Allah Allah kawai nake ya fita, na koma na kwanta, amma na ga alama shi kan magana yake sanyi. Wucewa ne na koma ɗakina ba tare da na bashi amsa kayan shayin da ya buƙata ba. Ban san ya ƙare ba, dan bai biyo ni ba. Yana shiga na kwanta da ciki da Al'amin a bayana, dan ba zan yi gangancin sauke shi ya farka na shiga uku ba. Allah ya taimake ni har ƙarfe 10 muna bacci kafin ya farka. Ba ya baccin ya ishe ni ba, amma na rage. Nauyin da kaina ya min kuma ya ɗan ragu. Sauran taliya na ɗumama na ci. Babu wuta, ni kuma gaskiya ba zan iya kunna itace ba. Da yake garwar wankan ta mai irin wacce ake haɗa da gwangwani ce, mara nauyi, sai kawai na ɗora ta akan gas. Na sake goya Al'amin da yake ta ƙananun koke-koke, na shiga gyaran gidan. Yana gama ruwan ya tafasa. A bokiti na ɗiba da zumman na fare masa, kafin nan sauran ya sarara sai na yi, kan na sake ƙona kaina irin na jiya. Duk abin da zan buƙata na ɗauko na ajiye, zuciyata cike da tsoro na zauna. A bokiti na sarka ruwan, na shimfiɗa towel a cikin bahon wankan yadda nake ganin tura a TikTok suna yi, ba irin wankan da Baba Jummai take yi masa ta cika baho da ruwa ta saka shi a ciki ba. Cikin ikon Allah ne masa wankan ba tare da na shaƙa masa sabulu ko ruwa a hanci ba, abin da nake tsoro. Kafin na gama shirya shi ya koma bacci. Na yi hamdala, na juya sauran ruwan na wankan soso da sabulu kawai, don na aje wankan ganye gaskiya. Na shirya da kyar saboda wani irin ciwon baya da kwankwaso da suka tasar min lokaci ɗaya, kamar ba wanka ne da ruwan zafi ba. Sai da na sha paracetamol sannan na kwanta baccin nima. Ba mu farka ba sai bayan azahar tukunna. Na kuma samu sauƙin gajiya da baccin da yake damuna, har ciwon jikin din na samu sauƙin su. Haka nan muka wuni ni da Al'amin, mu kwanta can mu tashi can, muka sha hotuna abinmu. Da yamma ma a gas na sake ɗora ruwa, na yi wanka, na fesa kwalliya. Tun da gida ya zama namu daga ni sai mijina, Baba Jummai ta tafi, balle ta fara min kwakwazo idan na yi kwalliya. Cikin canjin hannuna na ba almajiri ya min cefane, na yi masa sakwara da miya agusi. A food processor na niƙa doyar ta yi luƙui. Bayan na gama komai, na turare gidan da ƙamshi, sannan na canza Al'amin kaya, muka kame a falo abinmu muna jiran daɗi. Sai da aka idar da sallar magariba ya shigo gidan. Fuska ba yabo ba fallasa ya sallama. Na miƙe tare da Al'amin a kafaɗa ta muka nufe shi, ina masa sannu da zuwa. Takardun hannunsa ya miƙa min na karɓa, shi kuma ya karɓa Al'amin ɗin. Na wuce ɗaki jiki a sanye na aje masa su. Duk kwalliyar da ne, amma ko kyakkyawan kallo ban samu daga gare shi ba. Haka na wuce kicin na ɗauko ruwa da lemo na fito. Ban tare da shi a falon ba, na ajiye na leƙa ɗaki, nan ma baya na. Har can ɗakinsa na leƙa, duk ban tarar da su ba. Tunanin ina suka shiga na tsaya ina yi. Daga tsakar gida na jiyo muryarsa da wani. Na leƙa na gansu su uku sun nufo falon, hakan yasa na koma ciki da sauri na shiga ɗaki na lalubo mayafi. Mutum biyu duk ban san fuskarsu ba. Yanayinsu da harshensu ma kamar ba na Hausawa ba, ko ma dai in ce ba musulmai ba. Ya gabatar min da su a matsayin abokan aikinsa, Patrick da Joshua, sun zo ganin Al'amin ne. Na haɗo ruwa da lemo na kawo musu. Har zan tafi ɗaki kuma na fasa, na koma kicin ɗin na zubo nama na sake kai musu. Ban kawo komai a raina ba da irin kallon da na ga Bilal ya min, na karɓa Al'amin da ya fara gunaguni na wuce ɗaki na ba su. Shiru shiru ina jiran ya kira ni ya ce min za su tafi, na ga har 8 ta yi babu alamu. Sai ma tashar bal da suka kunna. Sakwarar da na ba ta da yawa sosai, leda uku ce kawai. Amma akwai sauran doya da na dafa na ga ta yi yawa na saka a firij. Foto da ita ne na mayar kan wuta ta sake tafasa kafin na niƙa ta na haɗa kayan abincin na jera musu a kan dainin. Daga yadda Bilal ya watso min ido sanda na yi musu tayin abincin na san na kwafsa. Yana kallo ya kwafa haɗi da ɗauke kai gefe. A raina na ce ikon Allah, ni a haka ma ina gudun ya ce ban kara masu ba, shi yasa na ƙara yawan abincin, amma na ga alamar kamar laifi ne a maimakon na yi gwaninta. Su da ba su san dawa garin ba, kamar dama jiran abinci suke, suka tashi suka zubo. Yana tsaye suka gama duk suka kwashe manyan naman cikin miyar. Haka dai na zuba Bilal sauran, na ɗauko ƙaramin tire na ɗora masa a kai na kai gabansa na ajiye. Indomi na koma na dafa na soya ƙwai. Kamar na san za a yi haka da zan yi aiken na ba da aka siyo min, na wuce ɗaki na ci. Ko sallama ba mi da bakin ba. Na dai ji sanda suka yi sallama da Bilal ɗin da bai kira ni ba, ni ma kuma ban fita ba.
Sai da ya kullo ƙofa ya dawo ya fara kwarara min kira tun daga tsakar gida. Da izinin uban wa kika ɗauki abinci na kika basu? Ya faɗi daidai ina fitowa daga ɗaki. Shiru kawai na ina kallonsa, dan ban san me ya kamata na ce masa ba. Hakan ya sake harzuƙa shi kamar zai rufe ni da duka, ya sake cewa, ina miki magana wato ga mahaukaci ko? Shine zaki min shiru. Saboda baki da hankali biki san daidai ba. Nan ƴan uwana jini na suka zo gidan nan, kuka hana su abinci. Amma yanzu wasu ƙattun banza ba dangin iya babu na baba sun zo, jikinki na rawa kin ɗebo ruwa da lemo kin basu. Bai ishe ki ba kin sake kawo musu nama. Sannan abincin biki ko bari ma na ga kala abin da kika girka ba, kin kawo musu. Tsabar kin maida ni wani banza shashasha. Sauran da suka rage shine zaki zubo ki kawo min. Sai ki zo ki kwashe tsiyarki. Dan ni ba mahaukaci ba ne da zaki bani sauran arna na ci. Wace tsiya kika ga sun kawo mana? Balle ki ɗauki abinci ki basu. Kallonsa kawai na yadda ya fitattake yana ta masifa, sai ka ce na aikata wani zunubi. Daga na karama bakinsa shikenan sai cibi ya zama ƙari. Maganarsa ta ƙarshe ta sa na fahimci ainihin dalilin faɗan nasa. Mamakinsa ya ninku a raina. Ban tsammaci a fili na furta yanzu saboda basu kawo komai ba shine sa kake ta wannan masifar ashe. Sai ya koyayo kaina yana cewa, kika zage ni sai na naɗa miki duka a cikin gidan na Halima, daga ni sai ke babu mai kwatar ki a hannuna. Da sauri na ja da baya, zuciyata na bugawa da sauri. Da gaske na tsorata da yanayinsa. Dan lokaci ɗaya idanunsa suka rikide suka yi ja. Ya nuna kansa yana cewa, saboda basu ka haɗin ba ne. Ai ni ba ɗan iska ba ne da za su zo su cinye min abinci su tashi. Ko kuwa kin ga gidana yi kama da sansanin gajiyayyu da zan riƙa ciyar da mutane kyauta. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe da wani ɗan iska ko ‘yar iska za su zo gidan nan, ki ɗauki wani abu ki basu ba tare da izini na ba. Idan kuma kin cika ba kya jin magana ki sake. Ya faɗi yana kaɗa yatsunsa biyu a fuskata. Motsin da Al'amin ya yi sa ne firgigi na kama jikina guri ɗaya a tsorace, kafin na fahimci shi ne, na nutsi ina sauke ajiyar zuciya. Na kasa yadda lafiyar Bilal ƙalau. Abin da ya faru yanzu ya saka min kokonto a zuciyata. Anya ko Bilal baya shaye-shaye? Gaskiya akwai abin da yake afkuwa a ɓoye da yake gota masa da setin kansa. Dan dai abubuwa da yawa da yake basa kama da wanda yake fully oriented. Banda ma sharrin ƙwaya, na ga daga abincin da yake masifa a kai, har zuwa nama da ruwan da lemon, babu wanda aka siya da sisin kwabansa. Cikin kuɗin da na samu ne na suna na yoce fanina. Gishiri ne kawai ban siyo ba, amma hatta mai da magi sai da na siya. Komai namu ya ƙare, makaroni ce leda 6 da taliya 2, sai shinkafa da nake zaton ba za ta haura kwano ɗaya da wani abu ba. Shikenan abin da ya mana saura. Niyyata idan ya dawo ya ci abinci muka nutsu da ya masa zancen kayan abinci, ga kuma yadda ya dawo gidan. Yana so in je in bashi haƙuri in tambaye shi ko in dafa masa indomi ya ci, kuma ina tsoron kan na je bai gama hucewa ba, na sake tada wani ballin. Daga ƙarshe dole na haƙura na bari sai da safe, zuwa lokacin duk abin da ya sha ya sake shi. Sai da na wanke kwanukan da suka ɓata, har na yi shirin bacci, amma zuciyata ta gagara nutsuwa. Ko da a ce akwai abin da ya sha da gaske, bai kamata na bashi shi kaɗai ba. Irin fashin da na gani tattare da shi, kada ya je wa kansa wani abin ina zaune ban sani ba. Wannan tunani da na ya sa na zabura na tashi na goya Al'amin, na saka hijabi na na tafi ɗakinsa. Ta windo na hango shi ya yi ɗaiɗai a kujera da waya kare a kunnensa. Dole ya bani baya ne, amma daga yanayin gefen fuskarsa na fahimci dariya yake. Wannan ya bani ƙwarin gwiwa ƙara sa na murza hannun ƙofar, sai na ji ta a rufe. Ƙwanƙwasawa ne a hankali, dan da yana kusa na san zai ji, amma bai amsa ba. Na sake bugawa a karo na biyu, har lokacin yana zaune ko motsi bai ba. Hakan ya sa na ƙara ƙarfin buguna, ko wayar da yake ce ta ɗauke masa hankali. Sai ko gashi ya taso. Na ɗauka buɗe min zai yi, ga mamaki na sai na ga ya kashe fitilun falon. Dan switch ɗin a kusa da ƙofar yake, sannan ya koma ya kwanciyarsa akan kujera. La shakka na san ya san da tsayuwata, hakan da ya kuma yana nufin kan na dame shi ne, ko kuma baya buƙata ta a gurin. Na rasa me zan yi, haushi ya kamata na ji ko kuma dariya zan yi oho. Haka nan na ja ƙafafuna na koma ɗaki. Yana sauke Al'amin bismillah ya ce da wa Allah ya haɗa mu. Ashe kukan da ya na jiya na fulani. Yadda ka san wanda ake yankan naman jikinsa haka ya riƙa zuga kuka. Duk yadda zan yi in lallashe shi na yi abu ya ci tura. Daga ƙarshe na kwanta da shi kawai nima na fashe da kuka. Idan na tuna Bilal yana cikin gidan na yake tsala kukan da na tabbatar har makwabta suna jiyo shi, amma bai leƙo ya tambayi ba'asi ba, sai na ji duniya ta sake min zafi. Da kyar ya shiru guraren ƙarfe 1 bacci ya ɗauke shi. Yana durƙushe a gaban gadon nima haka bacci ya ɗauke ni. Ba na jin an yi ko minti 10 cikakke ya sake farka da kukan da ya fi na farko. Ba ni da wani zaɓi da ya wuce na ɗauki waya na kira mama a lokacin.
Tunda in na sake komawa gurin Bilal ma ɓata lokaci ne. Tunda shi ɗin ba kurma ba ne, balle in ce bai ji duk wannan kukan da yake ba. Kera uku ne wa mama har wayar ta gama ringin bata amsa ba. Ita kaɗai ce ba ta kashe wayarta a gidan idan za ta kwanta, sai kuma ni, saboda raba dare da muke yi muna waya da Bilal lokacin ina gida, amma har Abba kashe tasa yake yi. Su ɗin dai su zan nema su iya kawo agaji a kowane yanayi, a kuma kowane lokaci. Gashi ban same su ba. Haka nan na aje wayar na ɗauke shi, sai na ji jikinsa ya yi zafi alamar zazzaɓi. Na san azababban kukan da ya ne ya haifar masa da shi.
Ai tukunna Halima, sai ma nan gaba za ki gane Allah ɗaya ne. Ai waɗannan ‘'yan uwan naki da kika saki kika kama miji kam ba ji ba gani, mijin da baya ganin mutuncinki baya ganin mutuncin danginki, wallahi za ki dake kuka. Dan duk soyayya da zai nuna miki bata kai ta ‘'yan uwanki ba. Duk yadda zai so ki bai kai yadda ɗan uwanki ciki ɗaya zai so ki ba. Amma ki rufe ido kin watsar da kowa kin kama shi. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.